الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. ‘Yan uwa masu kallonmu da sauraronmu a wannan lokaci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Al'imam Abu Dawud a cikin littafinsa As-Sunan da waninsa sun rawaito hadisi da ingantaccen sanadi daga Abdullahi ɗan Umar radiyallahu ta'ala anhu, yake cewa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yana cewa: من حالت شفاعته دون حد من حدود الله فقد ضاد الله في أمره، ومن مات وعليه دين فليس ثم درهم ولا دينار ولكنها الحسنات والسيئات، ومن خاصم في باطل وهو يعلم لم يزل في سخط الله حتى ينزع، ومن قال في مؤمن ما ليس فيه حبس في ردغة الخبال حتى يجد المخرج منه. Hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wasu abubuwa waɗanda ya kamata ko ya wajaba duk mumini ya yi la'akari da su kuma ya guji faɗawa cikinsu domin haɗarin da suke tattare da shi. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce: man halat shafa'atuhu duna haddin min hududillahi faqad dadda Allah fi amrihi. Duk wani wanda wato alfarmarsa ko shafa'arsa ta hana a tsayar da wani haddi daga cikin haddodin Ubangiji, to wannan ya kishiyanci Allah ne cikin umarninsa. Annabi ya ce wa man mata wa alaihi dainun, wanda duk ya mutu ana bin shi bashi, falaisa thamma dirhamun wala dinar, a lahira fa babu dirhami babu dinari, walakinnaha alhasanatu wasayyi'at, sai dai kyawawan ayyuka ne da munana. Sannan manzo sallallahu alaihi wa sallam ya ci gaba da cewa wa man khasama fi batilin wa huwa ya'lam, wanda duk ya riƙa rigima da jayayya akan abin da yake ya san ƙarya ce, abin da ya san ƙarya ne, ya ci gaba da rigima da jayayya a kansa, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ce fa huwa lam yazal fi sakhatillahi hatta yanzi, ba zai gushe ba cikin fushin Allah har sai lokacin da ya dakata. Sana Annabi sallallahu alaihi wasallam ce man qala fi mu'minin ma laysa fihi, wanda duk ya soki mu'minin da abin da bai aikata ba ko ya aibata shi da abin da baya tattare da shi, ce hubisa fi radghatil khabal, za a tsare shi a cikin jagwalin wato mugunyar 'yan wuta, hatta yajida al-makhraja min, har sai ya samo wa kansa mafita daga wannan ƙage ko yarfe da yawa mumini. Waɗannan abubuwa idan muka kula abubuwa ne da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi magana a kansu waɗanda suke yawan faruwa, sannan kuma suke da irin wannan mummunan haɗarin da mummunan makoma. Abu na farko, manzo sallallahu alaihi wasallama ya ce man halat shafa'atuhu duna haddin min hududillah, wanda ya amfani da matsayinsa da alfarmarsa da sanayyarsa da mulkinsa da ikonsa da isarsa ya hana a tsayarwa da wani haddi bayan haddin nan ya tabbata a kansa, bayan haddin nan ya je ga shugaba ko ya je ga alkali, alkali ya duba ya ga cewa eh, mutumin nan ya yi wannan laifin, ya cancanci wannan haddin, shi kuma ya yi amfani da damarsa, ya yi amfani da mulkinsa ko isarsa ko sanayyarsa, ya hana a tsayarwa da mutumin nan haddi. Annabi ya ce to wannan ya kishiyanci Allah ne, ya sanya kansa a matsayin kishiyar Allah a cikin umarninsa. Umarnin Allah subhanahu wata'ala shine duk wanda ya cancanci haddi kuma har aka kai gaban alƙali, alƙali ya duba ya tabbatar da wannan abu ya cancanci haddi, to wajibi ne a tsayar masa da haddin nan. Babu wani abin da zai hana tsayar da haddin nan bayan ya riga ya tabbata. Haddi kafin ya je gaban alƙali ana iya samun rangwame kafin alƙali ya yi hukunci a kansa, amma in har ya je gaban alƙali, alƙali ya tabbatar da an yi wannan laifin, sata ce misali, ƙazafi ne aka yi ma wani, zina ce ko wani abu dai da ya cancanci a yi wa mutum haddi a kansa, To wannan haddin in har ya je gaban alkali, ko wannan laifin in ya je gaban alkali, kuma alkali ya duba ya tabbatar ya zartar da hukunci ko yanke hukunci, to baya halatta wani ya zo ya amfani da ƙarfin ikonsa ko sanayyarsa da wasu masu iko ko wata alfarmar da yake da ita da wani matsayi da ake ganin yana da shi, ya yi amfani da wannan wajen a dakatar da zartar da wannan haddin. Ku duba ku ga Annabi sallallahu alaihi wasallama lokacin da aka kawo masa labarin ko ƙarar wata mace da take karɓar kayan mutane aro a Makka, idan ta karɓa sai ta cinye, ta yi runtu, ta ce ita bata karɓa ba. Har ya zamanto haka al'adarta take, haka ɗabi'arta take, ta addabi mutanen Makka. Duk wanda bai san halinta ba, in ta riga ta karɓi kayansa to ta karɓa kenan. Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya zo Makka aka kai masa ƙararta, aka kama ta, aka kawo ta gaban Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ita kuma ta fito da ƙabilar Banu Makhzum. Banu Makhzum babbar ƙabila ce take da manyan mutane, take da sharafi a Makka. Ita ce ƙabilar su Abu Jahal, ita ce ƙabilar su Al-Walid ibn al-Mughira, duk wannan ƙabilar suka fito, ƙabilar Bani Makhzum. Saboda haka ƙabila ce wacce take da matsayi, take daraja, take da manyan mutane a garin Makka. Sai gashi an samu wata ɗaya daga cikin wannan ƙabilar ta yi abin da ya yi kama da sata, a wata ruwaya ma cewa ake ta yi sata. An kawo ta kuma gaban Annabi sallallahu alaihi wasallama, kuma an tabbatar da laifinta da shaidu masu yawa akan cewa wannan ita ce ɗabi'arta. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi mata hukuncin a yanke hannunta. To nan ɗan uwanta da danginta da wannan ƙabilar tata suka riƙa shige da fice, suka riƙa bibiyar manyan mutane domin su nema musu shafa'a, a nema musu rangwame da alfarma wurin manzo sallallahu alaihi wasallam kan kada a zartar mata da wannan haddi. Har ma dai waɗanda ake zuwa gunsu suka ce da wannan mutane, babu wanda zai iya muku wannan sai Usama ibn Zaid ibn Haritha, saboda shine hibbu Rasulillah wa ibn hibbi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Shi ne shalilan manzo sallallahu alaihi wasallam, kuma shalilan shalilan dan shalilansa, saboda dan Zaid ibn Haritha ne radiyallahu ta'ala anhuma. Saboda haka aka je wajensa, shi kuma ya karɓa akan zai je ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallama ya roƙa mata rangwame. Ya je gaban Annabi sallallahu alaihi wasallama, Annabi ransa ya ɓaci, ya ce atashfa'u fi haddin min hududillah, yanzu kai ne zaka zo neman rangwame akan wani haddi daga cikin haddodin Ubangiji? Fa wallazi nafsi biyadihi, da bai ce na rantse da wanda raina yake a hannunsa, law anna Fatimata binta Muhammad saraqat laqata'tu yadaha. Da Fatima ‘yar Muhammadu, wato ‘yarsa sallallahu alaihi wasallam, za ta yi sata, Annabi ce sai na datse hannunta. Ce inna ma ahlaka man kana qablakum annahum idza saraqa ad-da'ifu minhum qata'uhu wa idza saraqa ash-sharifu minhum tarakuhu. Abinda ya halaka waɗanda suka gabace ku shine idan wani babban mutum ko idan wani ƙanƙanin mutum marar gata ya yi sata, sai a kama shi a datse masa hannu. Amma idan wani mai martaba ne, mai daraja ne ya yi sata, wani babba, to shi kenan sai a ƙyale shi. To wannan shi ya halaka su. Shahid, wanda yake da iko, yake da isa, yake da mulki, yake da martaba, bai kamata ya amfani da martabarsa ba wajen ya hana a zartar da wani hukunci daga cikin hukunce-hukuncen Allah bayan wannan hukuncin ya riga ya tabbata. Bayan hukuncin ya tabbata, wani lokaci akan yi sulhu kafin a shiga kotu, a bayan kotu wani ne aka ɗauke wa kayansa, aka yi masa sata ko aka ci zarafinsa, ana iya zaunawa a yi sulhu kafin a je gaban kotu, kotu ta tabbatar da laifi da hujjojin da ake tabbatar da irin wannan laifin. Wannan babu laifi a samu sasantawa, a janye wannan. Amma idan har an kai gaban alkali, alkali ya tabbatar da wannan laifin ta hanyar da ake tabbatar da irin wannan laifin, to babu, baya halatta wani ya shiga ya fita ya yi amfani da girmansa da matsayinsa da mulkinsa da ikonsa kan ya dakatar da wannan hukunci. In yi haka to ya sanya kansa kishiya ga Allah subhanahu wataala. Wannan shine abubuwa abin da yake faruwa a cikin al'ummar mu a yau. Za a ga cewa waɗanda suke shafaffu da mai, Su hukunci baya hawa kansu, saboda ko da sun yi, an tabbatar da sun yi, ko da za su wuce musu gaba, ko da za su shiga su fita, nan da nan kaga cewa an wanke su daga wannan hukuncin ko an yi watsi da wannan shari'ar. Wanda wannan kuma shi yake halaka al'umma. Idan Allah bai saukarwa da al'ummar wata halaka ta zahiri ba, to Allah zai iya saukar mata da halaka ta lalacewar al'amuranta da gurɓacewar lamurranta. Kaga cewa abubuwa sun ƙi tafiya daidai, al'amura suna ta lalacewa, ƙasa tana kasa ci gaba, al'umma tana ƙara ci baya, sace-sace da rashin gaskiya da rashin amana da lalacewar tarbiyya tana ƙara yawaita. Wanda abin da yau muke gani kenan, saboda shari'a ba ta aiki akan waɗanda suke masu wato uwa a gindin murhu, ko waɗanda suke shafaffu da mai, ko waɗanda suke ‘yan ajin tubarkalla. Waɗannan shari'a ba ta aiki a kansu. Za su yi abin da suka ga dama, babu abin da yake biyo baya, sai dai ka ji an yi ɗan har, an yi hayaniya, an yi surutu, kuma shi kenan sai ka ji abin luf kamar an yi ruwa an ɗauke, ba kan shari'ar Allah ta aiki a kansu ba. To wannan shi yake kawo ci baya, yake kawo taɓarɓarewar al'amari, taɓarɓarewar tsaro, taɓarɓarewar abin tattalin arziki, taɓarɓarewar zamantakewa. Kowace irin taɓarɓarewa takan iya ta samu al'umma baya ga fushin Allah subhanahu wataala da zai same ta. Abu na biyu da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ja hankali a kansa shine yawan wato mutum ya riƙa ɗaukan bashi har ya mutu kuma bai sauke wannan bashin ba, ko ba a samu waɗanda suka biya masa wannan bashin ba. Annabi ya ce man mata wa alaihi daynun falaysa thamma dirhamun wala dinar walakinnaha alhasanatu wasayyi'at. Duk wanda zai mutu ana bin sa bashi, Annabi ya ce to a can fa, yana nufin a lahira, a can fa ba dirhami ba dinari, kyawawan ayyuka ne da munana kawai. Wato a lahira ba mutum ka biya da kuɗinka a can, ka ci bashin wani a nan, ka ci nerarsa, ka ci dalarsa, ka ci menene ɗinsa, a can babu wannan kuɗaɗe da za ka iya biyansa da su. Annabi ya ce abin da yake a can da shi ake biyan bashi su ne kyawawan ayyuka da munanan ayyuka. Kyawawan ayyuka na mutumin da ya ci bashi ya kasa biya kuma ba a biya masa a nan ba, to aka tashi za a biya masa ne da kyawawan ayyukansa a can. Saura ka ci bashin mutane ka ƙi biyan su, ka mutu, ‘ya'yanka ba su biya ba, ‘yan uwanka ba su biya ba, masoyanka ba su biya maka ba, alƙiyama ta tashi aka zo hisabi, masu bin ka bashi suka tsaya gaban Ubangiji subhanahu wata'ala cewa suna bin ka bashi baka biya su ba, to babu wani wanda zai kawo jakar kuɗi ya ce shi ya biya, ko kai a ce ga naka dukiyar ka biya a nan. A'a. Annabi ya ce walakinna hal hasanat, kyawawan ayyukan ka ne za a riƙa iba ana rabawa waɗanda ka ci bashi kansu. Duk wanda ka ci bashinsa zai zo ya tsaya a yabi kyakkyawar aikinka, umarar da ka je, ko hajjin da ka yi, ko sallolin da ka yi, salloli biyar ko na fulfulu, ko wato sadaka da ka yi, ko wani zumunci da ka sadar, duk wani abu wanda yake hasana ce da shi za a riƙa biyan bashin waɗanda ka ci bashinsu. Idan hasanar za a ƙaddara ta ƙare, ko daman can mutum ba mai hasanat ɗin ba ne, to ai yana da sayyi'at. Wato waɗanda ya ci bashinsu suna da sayyi'at, suna da laifuka da suka yi wa Allah, to sai a riƙa kwaso laifukan su kuma ana zuba mutum. Ba shi da abin da zai biya wa ne, to a duba cikin abubuwan da mutumin nan ya yi na laifuffuka, a kwaso a zuba ma wannan da ya ɗauki bashinsa bai biya shi ba. Shi ne ma'anar walakin na alhasanatu wa sayyi'at. Kaga wannan ba ƙaramin gargaɗi ba ne da jan hankali, musamman ga 'yan kasuwa, musamman ga 'yan kasuwa masu harkar hada-hada waɗanda suke karɓar kuɗaɗe na mutane ko su karɓi kayayyakin mutane su ƙi biyan su. Mutum ya mai da bashi ba wani abu ba, dan ya zo ya ci bashi ya yi mursisi, ya yi ƙememe, bai kamar ma bai ci ba. Sai dai in yana karɓa a gurin wannan ya ga cewa ya ƙura a daka, wannan ɗin ya fara canza masa, to sai ya canza guri ko ya koma wajen wani yana karɓa. Baya tunanin cewa yana ɗora wa kansa wani nauyi. Yau in ya faɗi ya mutu ba a samu an biya masa wannan bashin ba, wuyansa yana nan ɗauke da wannan nauyin, matuƙar dai masu bashin nan ba su furta cewa sun yafe masa ba. Ƙarshe zai zo lahira bayan ya sha wahala, ya yi ayyuka da yake sa tsammanin ya samu kuɓuta ranar gobe kiyama, sai ya je lokacin da ake lissafi, ake hisabi, ake bincike, A lokacin za a yi ta kwashe masa kyawawan ayyukansa da yake ji da su, ana raba ma mutanen da ya ci bashinsu. Saboda kaga ashe wannan ba ƙaramin tsoratarwa ba ce, ba ƙaramin gargaɗi ba ne da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake yi wa ummarsa game da mutuwa da nauyin bashi a kai. Wanda ya san ana bin sa bashi ya ƙoƙari ya biya, ko wanda yake bin sa bashi din ya abin ya neme shi ya sauwaƙe masa ko ya yafe masa, amma ba ya yi mai shi zai ta zuwa yana cin bashi baya biya. Wasu ma hal alfahari suke da wannan, sun ci bashi sun ci kenan, kuma ba abin da za a iya musu, ba yadda ka iya, dole ka haƙura ka ƙyale su. Wannan Allah subhanahu wataala ba mai mantuwa ba ne, ma kana rabbuka nasiya, ba zai manta ba. Kuma Ubangiji subhanahu wataala baya zaluntar mutane ko da daidai ƙwayar misqala zarra. Inna Allah la yuzlimu an-nasa mithqala zarra. Saboda haka Ubangiji yana nan bil mirsad, wanda ya tsare bawa, bawa sai ya amayo da waɗannan abubuwan da ya karɓa. Sana Annabi sallallahu alaihi wasallam faɗa abu na uku, ce man khasama fi batilin wa huwa ya'lam lam yazal fi saqatillahi hatta yanzi. Wanda duk zai riƙa rigima yana jayayya akan ƙarya alhalin yana sane, wato yana sane cewa abin da yake jayayya akan sa ƙarya ce, baya da gaskiya, amma a riƙa gaddama da shi, a riƙa rigima da shi, ya riƙa furta wasu maganganu akan abin da shi ma a karan kansa ya san ba gaskiya ba ne. To babu shakka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce lam yazal fi sakhatillah, wannan mutum ba zai gushe ba cikin fushin Allah hatta yanzu, har sai lokacin da ya dakata, ya bar wannan abu, ya tuba, ya gyara halayyarsa. Kaga wannan yana da alaƙa da dukkan wani wanda zai riƙa shiga rigima ko ya janyo rigima ko a yi ta rigima da shi, a yi ta cacar baki da shi akan abin da ya san ba gaskiya ba ne, ko ya taimaka ma wani akan abin da ya san ba gaskiya ba ne. A ruwayar Ibn Majah, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man a'ana ala khusumatin bi zulmin lam yazal fi ghadabillah hatta yanzu. Wanda duk zai taimaka ma wani ko wasu akan rigima ko jayayya bisa zalunci, yana sada cewa ba akan gaskiya suke ba, amma riƙa taimaka musu ta hanyar ƙoƙarin ba su kariya akan abin da ya san ƙarya ce, abin da ya san zalunci ne, abin da ya san ba gaskiya ba ne. Annabi ya ce to ba zai gushe ba cikin fushin Allah har sai lokacin da ya dakata. Kaga wannan gargaɗi ne da yake komawa ga dukkan wani mai faɗa a ji, dukkan wani mai magana, sawa'un malamai ne, ɗaliban ilimi ne, a'a 'yan social media ne, 'yan kafofin watsa labarai ne, duk wani wanda zai tsaya yana ta jayayya, yana ta mai da magana, yana ta raddi, yana ta mai da martani akan abin da ya san ƙarya yake yi, ko kuma a'a abin da ya san ƙarya ce, ko da ba shi ƙirƙiro ta ba, amma ya san ƙarya ne, ya san ba gaskiya ba ne, ya san gaskiyar tana tare da abokin jayayyarsa, amma saboda ƙifaɗi ka a ce an ɗauko rigima an kai shi ƙasa, ko a'a ya shiga wata rigima an kada ɓangaren da yake marawa baya, saboda haka zai tsaya ya dage a faɗa ya faɗa a faɗa ya faɗa. Annabi ya ce to lam yazal fi sakhatillah, wannan mai irin wannan aiki ba zai gushe ba cikin fushin Allah, yana ƙara gaba, yana fushin Allah na ƙara yawaita a kansa hatta yanzu, har sai lokacin da ya janye akan wannan abu, to ya bayyana cewa ya kula cewa ba akan gaskiya yake ba, ko a'a suwana da yake ba wa kariya ba akan gaskiya suke ba. Wannan shine kaɗai zai fitar da shi daga fushin Allah. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam abu zai faɗi na huɗu da yana da alaƙa da wannan, yana da alaƙa da sauran rayuwa ta mu'minai gaba ɗaya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man qala fi mu'minin ma laysa fihi hubisa fi radghatil khabal hatta yajida al-makhraja min. Wanda duk zai faɗi wata tuhuma akan wani mumini alhalin baya tare da wannan abu, zai zargi mumini da abin da ba shi bai aikata ba, zai soke shi da laifin da bai yi ba, zai aibata shi da aibin da baya da shi, kawai saboda ya ɓata shi, saboda ya ƙasa ƙasa da shi, Saboda ya wulaƙanta shi, ya tozarta shi, ya ci mutuncinsa. Saboda haka ya yarda ya ƙirƙiri maganganu ya faɗa, ya ce ya yi alhalin bai yi ba, ya ce ya gan shi alhalin bai gan shi ba, ya faɗi wasu maganganu na rashin mutunci akan wani ɗan uwansa mumini. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce a lahira za a tsare shi a wani kududdufi wanda a cikin kududdufin dukkan dagwalin 'yan wuta, duk wani dagwali na 'yan wuta, abin nan mugunyar jikinsu, ba hayar jikinsu, duk wani abu da zai fita daga cikinsu a wannan kududdufi yake taruwa. A ciki za a danna shi, askhanahu Allahu fi radghatil khabal. A ciki za a danna shi cikin wannan jagwali a cikin wutar jahannama. Ba za a fito da shi ba sai ya samarwa da kansa mafita. Ta yaya zai samarwa da kansa mafita? Imma dai ubar da Allah subhanahu wata'ala ya yanka masa cewa zai yi a wannan gurin sai ya yi ta gaba ɗaya, sannan a fitar da shi a kai shi aljanna. Imma kuma a nan duniya ya yi ƙoƙari ya samarwa da kansa mafita ta hanyar ya tuba, ya nemi wanda ya yi wa ƙazafin nan ya yafe masa, ya nemi gyara abin da ya ɓata, sunansa da ya ɓata ya fito ya gyara, mutuncinsa da ya zubar ya fito ya kwashe masa abin da ya zubar masa na mutunci, ya gyara masa wato sunansa, ya nemi yafiyarsa, ya nemi gafararsa. Wannan shine zai fitar da shi daga cikin wannan radghatul khabal, wannan kwatami na ainihin gurɓataccen abin da yake fita daga 'yan wuta. Saboda haka kaga ashe irin yanzu yadda muke rayuwa da abubuwan da suke gudana a cikin al'umma, ana cikin abubuwa ne na fushin Allah na haɗari masu yawa. Abubuwan nan huɗu kusan in ka kula a yanzu a cikin al'umma suke ta gudana. A samu mai laifi dumu-dumu a cikin harkar laifi, a kama shi ya yi itirafi ya ce ya yi gaban kowa, a je gaban alƙali a tabbatar, sai wasu su shiga, ko dai da sunan ɗan uwa ne, ko da sunan dangi, ɗan dangi ne, ko kuma a'a kawai saboda za a ba su wani abu na duniya, yana da wani abu na duniya, ko kuma a ɗauko su lauyoyi ne, yaya za su nemi ƙwatarsa daga wannan laifin. To wannan duk sun shiga nan. Saboda haka lauyoyinmu musulmi ya kamata su san cewa wa za su yi wa wato lauyanci a gaban kotu, tabbata cewa wanda za su yi ƙoƙarin karewa shine wanda suke da kyakkyawan zato cewa yana da gaskiya, ba bai san yadda zai yi bayyana hujjarsa ba, bai san yadda zai kare kansa ba, bai san shari'a ba. To wannan shi za su tsayawa su ga cewa sun ƙwato masa. Wanda suka san mai laifi ne ko ya neme su su yi masa aiki, to ya zanto shawara za su bashi akan ya miƙa wuya, idan haƙƙi ne a gurinsa ya dawo da mai haƙƙi haƙƙinsa, ba su yarda masa da cewa za su ƙwace shi daga hannun shari'a ba. In sun yi haka to suna jayayya ne da Allah subhanahu wata'ala, da umarnin Allah subhanahu wata'ala, da dokarsa. Hakanan malamai da ɗaliban ilimi su san akan abin da za su yi taƙaddama a kansa, da abin da za su yi jayayya a kansa, da abin da za su yi martani a kansa, da abin da za su kare wani, su tabbata cewa gaskiya ce suke wa aiki, ba kawai ƙungiyancinsu ba, ba kawai ɓangarancinsu ba, ba kawai wane namu ne ba shi kenan duk abin da yake yi za mu ba shi kariya kuma za mu kare shi. Ko mutum ya ɗauko maganar da ya san cewa ba ya da gaskiya a kanta, amma ya tsaya ya dage kai da ƙafa kan cewa shi ne mai gaskiya. Hakanan 'yan kasuwa su guji karɓo basussukan da suka san ba za su iya biya ba, sawa'un kuɗi ne ko kaya ne, su guji karɓar bashi. Yana taruwa a kansu zo su mutu a kasa sauke wannan nauyin da yake kansu. To su sani cewa kyawawan ayyukansu za su biya da su ranar gobe kiyama, ko kuma munanan ayyuka, laifuffukan waɗanda suka ci bashin su ne zai dawo kansu. Su yi taka tsantsan akan basussuka, sawa'un bashi ne na ɗaiɗaikun mutane, ko bashi ne na ƙungiyoyi, ko bashi ne na gwamnati. Ya ɗauka bashin gwamnati shi ba bashi ba ne, bashin gwamnati kuɗin al'umma ne. Kuɗin al'umma ba wani mutum ɗaya ne kawai zai karɓa ya ci ba kuma ya ci halal. Abu ne da hukuma ita ke cewa wannan ta ba ma kowa ko ta ba ma su wane su wane, kuma ya zama halal a gunsu.
Saboda haka a guje wa abin da yake bashi, a guje wa abin da yake bashi, kuma bashi ya zo a kasa biya. Sannan na ƙarshe, mutane su guje yarfe da ƙage da liƙa wa mutane abin da ba su tare da shi. Yanzu an wayi gari saboda wannan harkar ta social media ɗin nan, wannan platform da ake da su, yanzu nan da an tura hoton mutum sai ka ga mutane ana comment, kowa yana faɗar abin da ya ga dama a kansa, ƙarya da gaskiya. To ka sani, duk abin da ka faɗa akan wani, duk abin da ka faɗa akan wani, to sai ka samar wa da kanka mafita. Haka annabi ya ce. In ba haka ba za a tsare ka fi radghatil khabal, a cikin tafki kwatami na dagwalin 'yan wuta a cikin wutar jahannama, har sai ran da ka samar wa da kanka mafita.